Ilimi wanda zai tantance masa menene daidai, menene abin da yake ba daidai ba, ina ya kamata ya tsaya, ina ya kamata ya yi zafi, ina ya kamata ya yi sanyi. Wasu saboda rashin bin abin da ya shafi diddigi na abin da ya shafi ilimi, sai ga suna zafafawa abin da shari'a bata ce a yi zafi ba. Wani kuma sai ka gani ya yi sanyi abin da shari'a bata ce a yi sanyi ba. To kuma addinin kowanne ana iya samun wani gurin a samu zafi, wani gurin a samu sanyi. Saboda haka mutum bayan da zai yi addini, musuluncin nan yadda yake da tsari, yake da littafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi domin ya bayani. Kuma addinin nan akwai abubuwa masu zurfi, akwai abubuwa masu zurfi, sannan akwai abubuwan da suke na kusa kusa wanda mutum da ya alal akalla ko da yana da ɗan hidindimun duniya ta shagaltar da shi, ya kamata a ce ya san su, ya kamata a ce ya dage ya san su, wanda tsirata daga azabar Allah tana rataya da su. Dole mutum yana so ya tsira daga azabar Allah, akwai wani abu na ilimi wanda yake shine mafi ƙarancin abin da mutum ya kamata ya sani a addini, mutum a ce ya san shi. To saboda haka yana da kyau ko da yaushe mu ringa duba a matsayinmu na musulmai cewa fa wannan addinin ba ƙaramin abu ba ne da Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu, Allah madaukakin sarki ya yi mu musulmai, Allah ya mana ni'ima babba.